Ya gabata a baya na gaya muku cewa yana daga cikin adalcin Ubangiji Subhanahu wata'ala baya rufe asirin mazinata. Idan yau sun tsira, gobe ba za su tsira ba. Sau da yawa mutum yakan aikata ayyukan alfasha, ya ci amana ko dai ta aure ko ya ci amanar iyaye ko ƴan uwa waɗanda suka bashi lamuni da yadda yana ganin ba komai ba ne. Sai dai an ɗaga masa ƙafa ne domin talala, ana so a yi masa kamu da hujja, kamu mai tsanani, a kama shi a yanayin da abin zai fi masa ciwo sosai da sosai sama da a ce an kama shi tun farko. Da haka duk irin ɗagin ƙafar da mazinaci zai gani ba rufin asiri ba ne ba, talala ce, wata gaba Allah yake so a je ya kunyata shi, ya tozarta shi a idon duniya a lokacin da wato dawa gyara ba za ta yi masa amfani ba. Wani labari ne mai tada hankali Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun ya ba da na wata matar aure wacce take cin amanar mijinta. Ta shirya tsaf, ta ce unguwa za ta tafi, amma duk da mijin ya yi ƙoƙari ya ɗauki matakin raka ta tasha, ya ɗora ta a mota, duk da irin abin nan na maza, yana kishin matarsa, kada ta tafi hanya wani ya riƙa kallanta, in an ganta tare da mijinta a ɗaga mata kafa, ko kada ta je mota ma wala Allah ta zauna tare da namiji a kujera ɗaya. Sai da ya bi dukkan matakai, ashe matarsa tana masa abin da ya sani bata cancanci aure ta ba, balle har ya riƙa kishin ta, ya riƙa bata kariya tare da karrama ta. Kwartuwa ce maciyar amana. Ta shirya tsaf da kwartanta za su haɗe a hotel. Adadin kwanakin da ta ce za ta yi a unguwa kwanaki 7 shine kwanakin da ta tsara za ta sheƙi aya ta ruwancin shaidani a cikin hotel. Sai dai Ubangiji ya mata kamun talala ta inda ba ta zato. An same ta a wani yanayi wanda shi kansa mijin sai dai musanta cewa ita ce. Wani yanayi ne wannan? Za mu saurari wannan daga bakin Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun. Labari na biyu mai tada hankali, wata mace ce wacce kuke gani a cikin wannan hoto, ta yi kama da marasa lafiya a ido, za ga kamar wata fusgaggiya, ga duka alamu dai kamar tana da dukan aljanu ko wani nau'i na dolanci haka irin wanda ake haifar wasu mutane da wannan. To amma fa hakika matar hazika ce, ina nufin tana da kaifin basira da kaifin tunani na iya saɗaɗawa ta bi hanyoyin da ya kamata ta bi ta isarwa da bandit bayanan sirri game da wasu mutane da suke so su zalunta. Kai bayan wannan ma mutuniyar taku fasika ce, yan bindiga suna yin alfasha da ita kamar yadda ta ba da labari bayan jami'an tsaro sun damƙe ta. Duka waɗannan labarai ne waɗanda suke da alaƙa da rashin tsoron Allah da ainihin rakada zuwa ga duniya gami da yadda da cewa ita ce wajen dawama. Duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira to fa zai ta kirda dan me zai yi dan Allah ya da shi domin ya samu tsira bayan mutuwa ranar gobe alkiyama. Ba shakka mutane da dama a wannan duniyar sun ci amana, sun aikata laifuka, suna zaton ba za ta kare musu ba. Yanzu haka magana da ke muku sun fi shekara 1000 da kasancewa ƙarƙashin ƙasa. Suna nan birjik, maza da mata, suna can suna karɓar mugun sakamakon abin da suka aikata kafin Allah ya naɗe duniyar a tashi alkiyama su zarce zuwa wutar jahannama saboda mugun abin da suka aikata. Ba shakka Allah ya cika adali, Allah ya cika mai gaskiya. Duk mai son zaman lafiya yayi alkhairi, Allah zai masa adalci. Duk wanda yake aikata sharri ya sani Ubangiji zai masa adalci, ya masa hukunci daidai da laifinsa. Wala yadhlimu rabbuka ahada. Ba tare ɓata lokaci ba, bari in jero muku waɗannan bidiyoyi masu ɗaukar hankali a jere da juna.
Ni Fa'iza Haruna.
Gimi.
Gimi.
Ranka.
Rinka.
Na yi alkawari.
Na yi alkawarin zan bayyana ma hukuma Gaskiya al'amarin laifukan duk abin da na aikata.
gaskiya. A Malama Fa'iza, wani laifi kika yi wannan hukuma ta kama ki?
Laifin infomanci da lalata da ɓarayi.
Malama Fa'iza, kin tabbata laifin infomanci da lalata da kike da barayi sa aka kama ki?
Eh.
Kin yadda?
Eh.
A wannan laifi da kika amsa kika ce kina yi, tirsasa ki aka yi ki faɗa?
A'a, kawai asirina ne ya tonu, shine zan yi ma hukuma gaskiya.
Kin yadda asirinki ne to nisa za ki faɗi gaskiya, Malama Fa'iza?
Eh.
To Malama Fa'iza, akwai fa buƙatar ki ma wannan hukuma mai albarka cikakken jawabi yadda za ta gamsu da abin da kika gaya mata na gaskiya ne. Kin amince, kin yadda?
Eh, na amince, na yadda.
To daga cikin laifi na infomanci da kika ce kin yi, sau nawa kika kirawo barayi suka ɗauki mutane?
Sau biyu na kirawo su.
Sau biyu?
Suka ɗauki ɓarayi, suka ɗauki mutane.
To wane ne na farko da kika sa aka ɗauka?
Na farko na sa a ɗauki Aminu Mezi da matar shi.
A ina yake?
A nan Rinka.
Cikin gari?
Eh.
A nawa aka fanso shi?
Miliyan 3.
To nawa aka baki kasanki, malama?
50,000 aka bani.
A ina suka haɗu da ke suka baki kasan?
A can daji na tadda su.
Wane daji, wace daba kuma?
Daba Alhaji Kacalla.
Waye Alhaji Kacalla?
Ɓarawo ne shi.
Cikin barayi yake, shi ma ɓarawon ne?
Eh.
Kin tabbata?
Eh.
Baki ji tsoron komi ba kuma kika je har wurin?
Eh.
Dama kina zuwa ne ko a'a baki zuwa?
A'a, ba ni zuwa dai, kawai dai yanzu ne na sa ma kaina.
To Malama Fa'iza, sai na biyu, na ji na farko, sai na biyu a ina ne shi kuma kika yi?
Sai Armaya.
Armaya?
Eh.
Shi kuma ha, shi da wa?
Shi da matar shi.
Duk mutanen ma da matan suke sa ana ɗauka su kenan?
Eh.
Har gida ake tada su a ɗauke su?
Eh.
To shi nawa aka fanso shi shi kuma?
Miliyan 2.
Shi da matar shi?
Eh.
To akwai cikinsu wanda kika sa aka kashe ne cikin waɗannan mutanen da kika sa aka ɗauka?
Armaya.
Armaya?
Eh.
Ok, to shi me yasa kika sa aka kashe shi?
Shi ɗinki na kawo.
Kika kawo mashi?
Bai ɗinka man ba.
Eh.
To da bai ɗinka man ba sai na amshi abuna.
Na'am.
Shi ne sai na sa aka kashe shi.
Suka kashe shi?
Eh.
To ita matai tashi an kashe ta ko ba a kashe ta ba ita?
A'a, ita ba a kashe ta ba.
An dawo da ita, ta dawo?
Eh.
Yanzu haka tana nan Rinkai?
Ta dawo amma ta bar garin.
Ta bar garin, ba ta garin yanzu?
Eh.
To Malama Fa'iza, daga ɓangaren infomanci kenan, na ɗaukan mutane, ɓangaren ɗaukar kuma korar dabbobin mutane fa, waye, dabbobin waye kika kira aka ɗauka, aka kora?
Wani mutune ne na.
A ina yake?
A nan yake, Sabuwar Unguwa.
A wane gari?
Na Rinka.
Cikin garin Rinka?
Eh.
Eh, Sabuwar Unguwa?
Eh.
Wa me sunan shi?
Ban san sunan shi ba.
To da mi da miye aka kore nashi shi kuma?
Awaki.
Da?
He shanu.
Har guda nawa?
Ban san ko guda nawa ne ba.
To da aka saida nawa aka baki kasanki?
60,000.
60,000?
Eh.
A'a, to can shi su Armaya nawa aka ba da kasanki?
60,000.
Shi ma 60?
Eh.
Shi kuma su Aminu Messi, shi kuma aka baki kasanki?
50,000.
Shi kuma 50,000?
Eh.
To 60,000 60 sau biyu, sai nan kuma 50,000?
Eh.
Kin tabbata wannan bayanin na gaskiya ne kika faɗa kan?
Eh.
Ki ji tsoron Allah, Malama Fa'iza.
Na yi jin tsoron Allah.
Kada ki ƙari bisa ga laifin da baki aikata ba. Wanda kika san kin aikata shi kawai za ki gaya wa Malama Fa'iza.
Shi na aikata kuma shi na faɗi.
Shi kaɗai ne?
Eh.
To sai ɗaya huɗar da kike yi da ɓarayi ta lalata, kamar yadda kika faɗa. Da gaske kina zuwa kina lalata da su ne?
Eh, ina zuwa.
A ina da ina, wace daba kike zuwa kuma da wa da waye kike amfani da shi?
A can daji muke haɗuwa.
Daji?
Eh.
Dabawa?
Daba Alhajin.
Daba Alhaji?
Eh.
Can suke ɓarayin?
Eh.
Da wa da wane ne?
Ciyaman.
Ciyaman ɓarawo ne ko limami ko ciyaman da local government ne?
Ɓarawo ne.
Nawa ce, nawa ina?
Na Alhaji Kacalla.
To sai kuma ina?
Sai babanta.
To shi ma ɓarawon ne?
Eh.
Sai kuma wa?
Sai Ɗan Ladi.
To sai kuma wa?
Sai Dare.
Dare shi ma ɓarawon ne?
Eh.
To duk kin tabbata ɓarayi ne waɗannan?
Eh.
Duk kuma suna lalata da ke?
Eh.
To Malama Fa'iza, yanzu wannan kamun da aka yi maki, kin yi nadama bisa ga wannan kamun da aka yi maki?
Eh, na yi nadama.
Kin yi nadama, malama?
Na yi nadama.
Yanzu ina mahaifiyarki take?
Mahaifiyata tana daji.
Daji?
Eh.
Daidai ina?
Daidai wajen gidan shi Alhajin.
Shi Kacalla?
Eh.
To wa take aure a can yanzu?
Wanne ana ce mashi wai Ɗan Barno.
Ɗan Barno?
Eh.
Ɓarawo ne?
Eh.
Ko ko Barno yake?
To haka nan dai ake ce mashi Ɗan Barno.
To shi take aure?
Eh.
To ke yanzu baki da buƙatar ki yi aure?
Ni ina buƙatar in yi aure.
To Waye cikin su zai aure ki?
Ni wanda nake so yanzu.
Eh.
Ina so wannan ya aure ni.
Wane ne?
Wannan gashi nan.
A ke kuma wanda ma zai aure ki baka san shi ba kenan. Can cikin barayi yake ko ko a cikin mutanen kirki yake?
A cikin mutanen kirki tsaki.
To kina so yanzu ki tuba dai daga laifukan da kike aikata?
Eh, na tuba ma, na gama.
Kin yi nadama?
Na yi Na yi nadama.
Kin yi nadama? To Ubangiji Allah ya sa hakan ya kasance da gaske kike. Daga cikin wannan huɗɗai, suwa suwa ne ne abokan yin wannan huɗɗa taki da infomancin da ita lalata?
Abokan aiki na?
Eh, wanda kike yi, eh.
Akwai Fauziya.
Fauziya?
Eh.
Yar ina ce ita Fauziya?
Yan nan Gimi ce.
Ita ma Gimi take?
Eh.
Yanzu haka tana Gimin?
Yanzu haka tana Gimi.
To sai kuma wa?
Ita kenan.
Ita kaɗai ce?
Eh.
Ita mi kuke ita, infomanci ko ko lalata kuke zuwa da Ba ta infomanci?
Ita lalata muke zuwa da Eh.
Kin tabbata?
Eh.
To mun gode sosai sosai, Malama Fa'iza, da wannan ƙoƙari da kika yi mana hukuma mai albarka, wato Community Watch Corps Katsina, hedikwata ta da ke Safana. Mun gode da wannan gaskiya da kika faɗa a gare ta bisa ga neman ta sassauta maki, taimaki adalci, taimaki hukunci bisa ga laifin da kika aikata.
Mun gode.
Wata mata ta ce wa mijinta za ta je biki wajen 'yan uwa. Mijin na ya ba ta izini, ya ba ta kuɗin mota, ya ba ta kuɗin biki da za ta kai na zumunci, ya ba ta kuɗin dawowa, ya ɗauko ta da kanshi, ya kawo ta tasha, ya sa ta a mota. Sai da ya tabbatar an biya kuɗi sannan ya kama hanya ya tafi. Ashe ƙarya take, ba biki za ta je ba, sun shirya ne da wani kwarto ya kama mata ɗaki a hotel. Za su je can su kwana 7. A ƙarshe mijin yana tafiya sai ta ce ma masu motar haya ta yi mantuwa a gida, za ta je ta ɗauko wani abu. ‘Yan union suka ce, to mu ba za mu jira ki ba don mota ta cika. Ta ce ba damuwa, in ta dawo a canza mata mota. Tana fita, daman shi wancan ya gaya mata inda ya kama mata ɗaki, ya kama musu ɗaki a hotel da waye da waye, ya tafi can. Tana fita ta sa mai mashin ya ɗauke ta ya kai ta da can gurin. A ƙarshe bayan ya kai ta, ga ta da ɗanyen goyo. Ta je ta zauna tana jiran shi. Wannan matar ta shiga ta kwanta, kawai sai masu hotel sun zo wucewa suka ji yaro na ta ihu, yana kuka yana ihu. Da suka zo suka leƙa ɗaki sai suka iske ta rasu. Ta rasu a ɗakin. Shi kuma wancan da ya shigo wanda ya kama mata ɗaki, da ya iske ta rasu kawai ya rubuta wasiƙa ya bari ya aje, ya tafi abin shi. Suka ɗauki waya suna neman ina ne ‘yan uwanta ko mijinta yake. Suka kira nambar miji, ya ce a ba matar shi ba ce, ai shi matar shi ya kai ta tasha, sai da ma ya bari motar ita ce ma ta cika motar, ma'ana da ita aka cike. Au da haka suka yi ta kiran shi, ya ce ba matar shi ba ce, aka ce dai zo ya haƙuri ya gani. Yana dawowa ya zo ya iske matar shi ce. Akwai abin takaicin da ya fi wannan? Don Allah, don girman Allah, wa'inda suka san suna da irin wa'innan miyagun ɗabi'un, to su ƙoƙari su kiyaye kuma su nisanci abin.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka waɗannan labarai da muka muku sun isa su zama darasi ga dukkan wanda zai kasance azzalimi. Da haka duk wanda yake tunanin zai zalunci ko zai aikata alfasha ko zai ci amana, ga ƙofa nan a buɗe take, yayi abin da ya ga dama, shi ma Allah zai masa abin da ya ga dama. Ba shakka Ubangiji cikakken adali ne, Ubangiji mai gaskiya ne, baya faɗin magana da wargi, duk abin da ya faɗa gaske ne. Allah baya son azzalumai, yana ɗaga musu ƙafa ne don ya musu talala, ƙarshe idan ya kama su ba za su taɓa kuɓuce masa ba.
Da wannan amanar, ɗaya daga cikin dalilan da suka sanya mu cikin matsalolin da muke ciki yanzu kenan. Babu amana a shugabanci, babu amana a mu'amalar wanda ake shugabanta da wanda suke shugabanta, babu amana tsakanin wanda ake shugabanta ɗin tsakankaninsu. Su shugabannin dama babbar matsala ita ce mai rashin amana da rashin adalci, su ne manya-manyan abubuwan da suke damunmu, wanda kuma wannan adalcin da kamanta shi shine fa tsarin da Najeriya ta ginu a kai. Section 14 subsection 1 na Nigeria 99 Constitution cewa ya ƙasar Najeriya ta ginu akan demokaradiyya da me? Da justice. Demokaradiyya da adalci, wannan shine jigon da Najeriya ta ginu a kai. Kuma sai gaba section 14 subsection 2B ya ce kuma babban responsibility of government shine me? Welfare of people da kuma me? Security. Tabbatar da tsaro da walwalar al'umma da kuma ba su kariya da tabbatar da cewa an kare musu dukiyoyinsu da rayukansu. Amma wannan shine abin da muke gani? Ba shi ba ne. Wannan adalcin dai section 16 subsection A subsection 1A ya ce ai in dai ɗan Najeriya ne kai, to kana da equal opportunity na rabon arzikin ƙasa. Babu bambanci ko na aƙida ko na addini ko na ƙabila ko na fata.
Ko na wajen zama, ko na matakin karatu, ko na jinsi, kowa a bashi equal opportunity, economic opportunity. Amma haka muke gani? To cin amanar kenan ai. Wanda aka ba wa dama su riƙe wannan ɗin su ne suka ci amana. Duk da yake shi tsarin Najeriya bai fa ginu akan tsarin musulunci ba, amma ka'ida ce ta Ubangiji, in an yi adalci, ko da daular ba ta musulunci ba ce, zai ba ta nasara. Wannan ita ce maganar Malam Shekul Islam Ibn Taymiyya a cikin littafinsa A Siyasar Shar'iyya fi Islahin Ra'i war Ra'iyya, yake cewa Ubangiji kan yana taimakan daula mai adalci ko ba musulma ba ce, kuma yakan dankwafar da daula mai zalunci ko da musulma ce. To kaga tsarin Najeriya ba a gina ta akan zalunci ba, amma azzalumai sun juya ta, sun mayar da ita zalunci, wanda wannan shine ainihin cin amana. To banda cin amana tsakankanin 'yan ƙasa, tsakankanin shugabanni da wanda ake shugabanta, su a tsakankaninsu 'yan ƙasar kaɗai ba su da amana. Wani dattijo ya taɓa ba mu labarin cewa da lokacin suna kasuwanci na zage, idan za su je gari tambaya suke yi cewa a gari kaza waye mai amana, waye mara amana, saboda kar mu je mu yi mu'amala da shi ya ci mana amana. Sai a ce musu da wane da wane da wane, ko ba haka ba? To ya ce amma yanzu abun ya canja. Yanzu mutane sai dai a tambaya waye mai amana, saboda sauran duk ba su da amana. Rashin amana shine presumption of rashin amana. Yanzu misali da za a zo kasuwar Wuse Market, sai a tambaya a layin 'yan yaduna su waye mai amana. Kai, akwai Alhaji Musa Kalam Wahid. To daga nan fa, to gaskiya dai sai an yi nazari, ko ba haka ba? Misali nake bayarwa, ku yi haƙuri 'yan layin yaduna na kasuwar Wuse Market, misali ne. A ce to yanzu a je kasuwar GSM Village, masu harkar waya, a cikin masu harkar waya wane ne mai amana? Ce kai, kasuwar Jagwal, eh. To gaskiya dai, to wane ya riga da daɗewa, bari a tambayi wane. Saboda me? Saboda masu amana sun yi karanci. To wannan amanar kuma wallahi duk wanda ya riko da ita a harkar kasuwanci, duk wanda ya riko da ita a harkar kasuwanci da komai na rayuwarsa, wallahi zai ga ci gaba. In sana'a kake, kowa ya san kai mai amana ne, kowa rububi yake yi mu'amala da kai. In kai matashi ne mai amana ne, kana wakilcin al'umma, sai ka gaji da shan wakilci saboda an san cewa kana da amana. Haka idan aiki a ma'aikata kake, an san cewa kai mai amana ne, ko marar amana baya so ya mu'amala da mara amana ɗan uwansa, ya fi so a samu mai amana. Ita matsalar rashin amana kenan. Mara amana ma baya so ya harka da mara amana, ya fi so a nemi mai amana, duk da shi yana cin amana ma. Kamar ɗan iska ne, ai baya so ya aure yar iska, ko ba haka ba? Sai ya ce a'a, sai mutuniyar kirki, hafiza alqur'ani, kuma kyakkyawa, yar baka doguwa, ko ba ko ya kawo siffofi, alhali shi kuma mutumin banza ne. To haka munafukai suke, ba sa alaka da junansu. Shi yasa Qur'ani ya ba mu labarin sunfin mutane da yawa, ya ce kansu ɗaya ne, amma banda munafukai. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd walladhina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Hakanan yahudu wan nasara la tattakhiduhum awliya, akwai ce ba'dhum awliya'u ba'd. Amma su munafukai bai ce wal munafiquna wal munafiqatu ba'dhum min ba'd, sashin su yana cin amana sashi. To haka masu amana, marasa amana suke, su ma ba sa yadda da mara amana dan uwansu, sun fi son su samu mai amana. Dan haka ba ƙaramin sinadari ba ne da in kai riko da shi zaka ci nasara a dukkanin ɓangarorin rayuwarka, da amana da kuma gaskiya, wanda wannan shine darasi na biyu da za mu cire a cikinsa. Da amanar da gaskiyar suna tafiya tare, don gaskiya a cikin amana a cikin zance ita ce amana.